Da za a ko wani bidiyo clip na wani malami da Turanci yake magana. To sai yake magana cewa wanda suka turo min hankalinsu ya tashi. Ittifaƙan malamai sun yadda ranar Litinin 12 ga watan Rabi'in al'awwal manzon Allah ya bar duniya. To shine yake magana a ce ranar da musiba ta faru ita ce mafi girma ga al'ummar musulmi, da kuma ranar da suka haɗu aka haife shi, wanne za a yi? Kuna ganewa? Sai na ce eh? Yanzu idan aka duba za a ga cewa wato wa'annan al'amura da suke tafiya, magana an haifi Annabi 12 ga watan Rabi'in al'awwal, duk duniya ba mahalukin da yake da tabbas a kanta. Abu biyu aka yi ittifaki a kan shi: an haifi Annabi a watan Rabi'in al'awwal, an haife shi a ranar Litinin, nawa ga wata? Na rantse da Allah, duk magana da wani zai faɗa maka hasashe ne, ba tabbas a kanta. Shi yasa wannan faɗe daga cikin maganganun malaman tarihi guda huɗu ne ta an haifi Annabi 12 ga watan Rabi'in al'awwal. Hikiman Allah cikin haka shine, dan adam sanda aka haife shi ya taso, duk duniya ba mai sanin wa zai zama in ba Allah ba. To wannan yasa zaka ga musamman su Larabawa da ba damuwa da rubutu suka yi ba, to sai kaga sai lokacin da mutum ya zama wani abu, to lokacin ake tafiya neman tarihinsa, to yaushe ma aka haifuwa ne. Wannan shine abin da ya faru a tarihi da manzon Allah. Sannan aka haife shi yana da uwa, mahaifiyarsa na Aminatu, yana da mahaifi, mahaifinsa wa Abdullahi. Ya taso, idan ba Allah da ya halicci manzon Allah ba, shi kadai ya tsara masa nan gaba mai zai zama, amma al'ummar da ya taso cikin su ba wanda ya san mai zai zama. To sai da Allah ya mayar da shi abin da ya mayar da shi, sannan aka tafi neman yaushe aka haife shi. To wajen yaushe aka haife shi nan, wannan babu tabbas. Duk magana da wani ya ce maka 12, wani ya ce 22, wani ya ce kaza, wallahi malam duk rajaman bilgaibi ne. Kuma Allah ya ɓoye wannan saboda wata hikima tasa. Amma ranar Litinin 12 ga watan Rabi'un al-Awwal manzon Allah ya bar duniya ya koma zuwa ga Allah. Sai ya ce to yana yin azumi ranar Litinin ku. Da aka tambaya me yasa, sai ce yana farin ciki ne saboda ranar aka haife shi kuma ranar aka fara mai wahayi. Haka ne? To shine da suka min tambaya, maganar da wancan malamin ya da wata musiba a ranar ta faru, da shi abin da annabin ya faɗa, ya za a iya haɗa su? Na ce ai abu ne mai sauƙi. Na ce Allah ce qul ati'ullaha war rasul fa in tawallaw fa inna ma alaihi ma hummila wa alaikum. Ku bi Allah, ku bi manzon Allah. Annabi akwai abin da Allah ya ɗora mai ne ya isar da saƙon Allah, kuma haka akwai abin da aka ɗora muku, ku bi shi. Sai Allah ya ce wa in tudi'uhu tahtadu, in kuka ba annabi za ku shiryu. Mu ba mu da abu sai abin da shi Allah ya ce wa annabi ga yadda za a yi. Ya ce yana azumi ranar Litinin dan ranar aka haife shi. Ya ce yana azumi saboda ranar aka fara saukar mai da wahayi. To duk wanda yake so sai ya azumi ranar, annabi ya faɗi dalili. Kuma wannan kaga bata keɓanci watan Rabi'in al-Awwal ba, ko kowace Litinin a wata, babu ruwanka. Annabi yana yi kuma ya faɗi ga dalilin, ina son annabi, bari in yi saboda wannan. Shikenan kawai. Fastaqim kama umirta, kai ma ka tsaya kamar yadda aka yi maka wa aka yi maka ainihin wato umarni. To wannan shine. To amma shi dan bid'a, ka duba ka gani fa, ma'aiki wuni yake da yunwa fa a rana, shi kuma ya zo ya kiɗa, ya rawa, ya tashiya, ya nau'in abinci iri-iri, sai ya ce kuma murna yake da samuwar
Ya ci abincin maulidi, ya ji wani malami kuma ya karkace ya shiga
Ka gane? Ya yi rawa, ya yi nufin, ya yi kiɗa, ya yi tashiya, ya ɗibi girki. Shi fa ma'aiki wuni yake da yunwa fa, a muƙabilin godiyar da yake cewa ranan ya zo duniya, ranan aka fara saukar masa da wa. Don Allah ka faɗa min, ya za a yi wuni da yunwa da rawa da kiɗa da uniform?
Da yawo a gari da ɗiba girki su haɗu? Dan Allah, ya za su haɗu? Kaga ba za su haɗu ba ko? To shine malam yake cewa fala yajuzu lil muslim, bai halatta ga musulmi ba, an ya taqarraba ila Allah, ka ce wai kana neman kusanci zuwa ga Allah, bi ghairi ma shara'ahu Allah wa rasuluhu, ba da abin da Allah da manzon Allah suka shar'anta ba. Li'anna fi ma shara'ahu Allah wa rasuluhu, domin cikin duk abin da Allah da manzon Allah suka shar'anta akwai algunya, wadatuwa, an gairihi, daga wani samin tawassulatul bid'iyya, daga tawassuli na bid'a. A wancan karan ne na faɗa, sai na ce to akwai hadisai kamar yadda ka ji ma su nake so in kawo wasu daga ciki a nan a gurguje. Duk ɗan bid'an da zaka tattauna da shi, billahi allazi la ilaha illa hu, hadisan da zai kawo maka ba sa fita daga wannan. Hadisi na farko yana cikin littafin Ibnu Majah ko, wanda ya kawo shi babul mashi ila salati, hadisi na 778. Al-imam Ibn Majah ya kawo wannan hadisin a cikin Sunan Ibn Majah. To an zaka tattauna da dan bid'a, to sai kai ƙoƙarin ka gane in dai tawassuli za ku tattauna da shi, to duk hadisan da zai kawo ya matsawa zai, ko da ya kawo hadisin da ke magana akan tawassuli da addu'ar mutumin kirki, ko tawassuli da aiki, ko tawassuli da sunayen Allah da sifofinsa, bai fita daga wannan. Ya kawo isnadi har zuwa ga Abul Jaham, har zuwa ga ainihin wato Atiya daga Abi Sa'id al-Khudri, ya ce manzon Allah ya ce man kharaja min baitihi, wanda ya fita daga gidansa, ila salati, zuwa ga sallah, sai ya ce Allahumma inni as'aluka bi haqqi sa'ilina alayka, Allah ina roƙonka da haƙƙi saboda haƙƙin masu roƙonka, wa as'aluka bi haqqi mamshaya hada, da kuma haƙƙin wannan tafiyar tawa, fa inni lam akhruj asharan wala bataran wala riya'an wala sum'atan, wa kharajtu tiqa'a sukutika wa tiqa'a mardatika, fa as'aluka an tu'idani minan nari wa an taghfira li dhunubi, illa yaghfiru dhunuba illa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Aqbala Allahu alaihi bi jayhi wastaghfara lahu 70 malakan. To wannan shine hadisi na farko, hujjar da suke kafa hujja da shi cewa Allahumma inni as'aluka bi haqqi sa'ilina alayka har zuwa ƙarshe. Wannan hadisin yana cikin Sunan Ibn Majah, hadisi ne da ifi, bai inganta ba, saboda a cikin sa da ifin riwaya ce ta Atiyatul Aufi daga Abi Sa'id al-Khudri. Hatta al-Imam an-Nawawi a cikin al-Azkar ya faɗa cewa in riwaya ta zo ta Atiyatul Aufi daga Abi Sa'id al-Khudri bata inganta ba. Wannan shine hadisi na farko. Hadisi na biyu wanda wato aka kawo cikin Amalul Yawmi wal Laila shine sulukun nabi ma'a rabbih azza wa jalla wa mu'asharatuhu ma'al ibad, wanda Ahmad bin Muhammad bin Ishaq bin Ibrahim bin Asbat har ya rubuta, wanda aka fi sani da Addinawari, wanda aka fi sani ya rasu 364. Ya kawo babu ma ya ƙulu idan kharaja ila salati, shine kwatankwacin irin wannan hadisin, cewa hadisi na 84 har zuwa ga ainihin wato Jabir bin Abdullahi an Bilal mu'addin Rasulullahi kala yake cewa kana Rasulullahi idan kharaja ila salati, manzo Allah in zai fita zuwa sallah, kala yakan ce bismillah amantu billahi tawakkaltu ala Allah la hawla wala quwwata illa billah. Sai ya ce Allahumma bi haqqi sa'ilina alayka wa bi haqqi makhraji hadha, kaga saboda haƙƙin masu tambayar ka da kuma haƙƙin wannan fitatta, fa inni lam akhrijhu asharan wala bataran wala riya'an wala sum'a, Allah ban fito ina mai takama da nuna isa ba kore ko jiyar da mutane. Karastu tiga amardatika wattiqa asaktika, as'aluka an tu'izani minan nari wa tudkhila lil janna. Wannan shine hadisi na biyu da suke kafa hujja da shi. Shi ma al-Imam an-Nawawi a cikin Azkar ya ce da'ifu, a wannan hadisin da'if, ya ce ɗaya daga cikin marwaita wannan hadisin akwai Alwazi bin Nafi al-Uqairi, ya ce wannan wa huwa muttafaqun ala da'afi wa annahu munkarul hadisi. Ina kawo al-Imam an-Nawawi ne saboda in ka ce Albani ya ce, sai ce maka ai ba Yahudi ne, ai Bature ne. To ba Albani ba ne ya ce, al-Imam an-Nawawi ne ya ce. Sannan in ka tafi cikin littafin al-Musannaf na Ibnu Abi Shaiba, ya rasu 235. Ya kawo hadisi mai lamba shine na uku, 29,539. Shi ma ya kawo isnadi har zuwa ga Sa'id bin Jubair zuwa ga Abdullahi dan Abbas cewa kana Rasulullahi, manzon Allah wai ya kasance yana ce: "Allahumma inni as'aluka bi nuri wajhika", Allah ina roƙonka saboda hasken fuskanka, alladhi ashraqat lahu as-samawati wal ard, wanda sama da ƙasa suka ainihin wato haskaka, an taj'alani fihi rizqa wa hifzika wa jiwarika wa tahta kanafika. In ka koma cikin wannan Majma'uz Zawaid wa Manba'ul Fawaid, wannan mutumin da ya kawo sai ya ce: rawahu Tabarani wa fihi Fadala bin Jubair wa huwa da'ifun mujma'un ala da'afi. Wannan an haɗu cewa da'ifi ne, bai inganta ba. Idan ka zo cikin Mu'jamul Kabir ko Al'ausar na Imam Tabarani, ya rasu 360, hadisi na 189, ya kawo shi a haddasana Rahu bin Sari har zuwa ga an Asim al-Ahwal an Anas bin Malik cewa lamma matat Fatimatu bintu Asad, yayin da Fatima yar Asad ta rasu, ita ce maman Sayyidina Ali, Allah ya ƙara mata yadda, dakala alaiha Rasulullahi, sai manzon Allah ya shigo gurin ta, fajalasa inda ra'asa, sai ya zauna gurin kanta. Faqala, sai ya ce: "Rahimakillahu ya ummi", Allah ya ji kanki ya ke mahaifiyata. Kunti ummi ba'da ummi, kin kasance uwa bayan uwata. Taju'ina, kikan ji yunwa, wa tushbi'ini, ki kosar da ni, wa ta'araina, kina buƙatar kaya ki saki haƙura, wa taksuni, ki tufatar da ni, wa tamna'ina nafsaki tayyibat ta'ami, kina hana kanki abinci mai daɗi sannan ki ciyar da ni. Turidina bidhalika wajha Allah wa daral akhirah, kina nema da wannan ki ga fuskar Allah gobe alkiyama da gidan lahira. Thumma amara an tugsala salasan wa salasan, sannan annabi ya ce a wanke ta sau uku. Falamma balagal ma'a alladhi fihi al-kafur sakabahu alaiha Rasulullahi biyadihi. Lokacin da aka kawo ruwan da aka sa mai kafur, sai manzon Allah ya zuba mata ruwan da kanshi. Thumma kala Rasulullahi qamisahu fa albasaha iyahu, sannan annabi ya cire rigarsa sai ya sa mata. Wa kufinat fawqahu, sai aka rufe ta a saman wannan rigar. Thumma da'a Rasulullahi Usama bin Zaid, sannan manzon Allah ya kira Usama dan Zaid wa Abu Ayyub al-Ansari wa Umar bin Khattab wa gulaman aswad yahfiru, fa hafaru qabraha. Da ya kira wa'annan suka zo suka haƙa mata rami. Falamma balagu al-lahada, lokacin da aka kai inda za a yi lahadu, tunda muna da kabari guda biyu, akwai shuku akwai lahadu ko, hafarahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama biyadihi, sai manzon Allah ya tona kabarin da hannunsa. Wa akhraja turabahu biyadi, ya fitar da tarbayar gurin da hannunsa. Falamma faraga dakala Rasulullahi fattaja fihi, da aka gama kabarin, da ya gama sai ya shiga kabarin sai ki shingida. Wa qala, sai manzon Allah ya ce: "Allahu yuhyi wa yumitu, Allahu alladhi yuhyi wa yumitu wa huwa hayyun la yamutu." Allah shine wanda yake kashewa ya raya, shine rayayen da shi ba zai mutu ba. Sai ya ce: "Ighfir li ummi Fatimata binta Asad", Allah ka gafarta ma mahaifiyata Fatima binta Asad. Walaqinha hujjatan, Allah ka laƙana mata hujja. Wa wasi alaiha mudkhalaha, Allah ka yalwata mata mashigarta. Sai ya ce: bi haqqi nabiyyika, dan darajar annabinka, wa haqqil anbiya alladhina min qabli, da kuma darajar annabawan da suka zo kafin ni. Fa innaka arhamur rahimin, Allah kai ne wanda kafi kowa tausayi. Thumma kabbara alaiha arba'an, thumma adkhaluha alqabara, yayi mata kabbara su huɗu, sannan ya sa aka shigar da ita kabari. Huwa wal Abbas wa Abubakar as-Siddiq radiyallahu anhu. Wannan hadisin suna kafa hujja da shi cewa halaccin yin tawassuli. Gashi nan an ce annabi da kansa ya ce bi haqqi nabiyyika wal anbiya'i, ai an yi tawassuli da annabi da annabawa. Shi kansa al-Imam Tabarani da ya gama sai ya ce: lam yarwi hadha al-haditha an Asim al-Ahwal illa Sufyan ath-Thawri, tafarrada bihi Rawh bin Salah. Yace ba wanda ya ruwaito wannan hadisin daga Asim al-Ahwal sai Sufyan ath-Thawri. Sannan ya ce wanda yake banta da wannan ruwayi shine Rawh bin Salah. To shi wannan Rawh bin Salah ɗin, in ka tafi cikin Hilyatul Awliya.
Wa Tabaqatul Asfiya na Abu Na'im, wanda ya rasu hijira 430, da ya tashi sai ya ce garibun min hadisi Asim wasauri lam naktubu illa min hadisi Rahu bin Sala tafarrada bi. Sai ya ce hadisi ne wanda yake garibi, garib. To ku je ku bincika, da aka samu hadisi wanda yake garibi nau'i ne na da'ifi, bai inganta ba. Alhaisami cikin Majma'uz Zawaid a mujalladi na 9, shafi na 257, da ya zo sai ya ce rawahu Tabarani fil Kabir wal Awsat. Al-Imam Tabarani ya kawo wannan hadisin a cikin Al-Kabiru wal Awsat, Mu'jam al-Kabir da Mu'jam al-Awsat kenan. Sai ya ce wa fihi Rahu bin Salah, a ciki akwai Rahu bin Salah. Sai ya ce wa qad wastaqahu Ibnu Hibban wal Hakim. Ibnu Hibban da Hakim sun ce ya inganta, wasiƙa ne shi wannan rawo. Amma duk wanda ya san ilimin hadisi ya san malaman hadisi ɗabaka ce guda uku. Akwai ɗabaka ta mutashaddiduna, wanda su saboda mugun taka ɗanɗan su, hadisin ma da ya tabbata daga annabi suna iya cewa bai tabbata ba, dan kar a jingina wa annabi ƙarya. To su wa'annan in suka ce hadisi bai inganta ba, ba a la'akari da rashin ingantawa su, dan abin da ya tabbata ma suna iya cewa bai tabbata ba. Sannan akwai ɗabaka na mutasahiluna, su kuma sakacinsu yayi yawa, hadisin shi kuma da bai inganta ba suna iya cewa ya inganta, wanda al-Imam Suyuti yana cikin su, al-Hakim an-Naisaburi mai al-Mustadrak yana cikin su. Shi yasa dan kaga Hakim ya ce maka wa sahahu, ya fitar da shi akan sharadin Bukhari da Muslim, kakka dogara. Kana iya ganin rawi a cikin isnadin hadisi da malamai sun yadda makaryaci ne, amma wallahi sai Hakim ya kawo hadisi sai ce hadisin ya inganta kuma. Wannan yana ciki. To da ya kawo wannan, to al-Imam Hakim yana ciki, sai ya ce wa fihi da'afun, a cikin shi akwai rauni banda shi wannan Rahu bin Salah. Sai ya ce wa baqiyatu rijalihi rijalus siha. Yanzu kun ga mun kawo hadisai guda huɗu kenan ko? To ana nuna min lokaci, amma bari mu karasa ɗaya. Ya zo cikin Al-Mu'jamul Kabir nashi, shi al-Imam Dabarani, hadisi na 859, ya kawo isnadi har zuwa ga an Ishaqa an Abi Ishaq an al-Muhallab bin Abi Sufrata an Umayyah bin Khalid, yake cewa kana annabi yastaftihu, annabi ya kasance yana neman buɗe, yastansiru bi asalikil muslimina, yana neman agaji da masu raunin musulmi. An gane hadisin? Sai ai gashi nan a nan gurin annabi yana tawassuli. To yin daraja ce ke sa a yi tawassuli, don Allah ya za a yi annabi ya dawo kuma masu raunin musulmi a ce kuma da su yanzu kenan? Ashe kana iya, ina iya finka daraja kuma in dawo ina wa tawassuli da kai. Kuna ganin zai bai yiwa? Wannan hadisin madar ɗinsa ala Umayya walam tasbus suhbatuhu. Wannan Umayya ɗin da aka faɗa bin Khalid, hadisin yana zaga akan shi ne kuma bai tabbata cewa sahabi ba ne. Fal hadisu mursalun da'ifun, hadisin da haka mursal ne. Shi yasa sai ya zamanto wannan gabar da suke kafa hujja da ita tare da bai inganta ba, tafsirin ta ya zo a cikin abin da al-Imam an-Nasa'i ya kawo da lafazin cewa inna ma yansurullahu hadhihi al-umma, ai Allah ya taimake, yana taimakon wannan al'umman ne bida'ifiha bida'awatihim wa salahatihim wa ikhlasihim, da masu raunin al'umma. Me ake nufi? Idan Allah ya baka dama ta mulki ko ta kuɗi, sai kana taimakon na ƙasa da kai, to da taimakon da kake musu da shi Allah zai taimake ka. Shine ma'anar hadisin. Ba wai ana nufin ka ce to Allah dan na ƙasa da ni da kuma ka san na fi su daraja ba, Allah kai mun kaza. Ba shi hadisin yake nuna ba. Da haka yanzu mun kawo hadisai guda biyar cikin hadisin da suke gaba hujja da shi. Shi yasa ya zo cikin Sunan Tirmidhi fassarar wannan babu ma ja'a filistiftahi bi asalikil muslimina, hadisi na 1702 daga Abi Darda, manzon Allah yake cewa ibguni du'afa'akum, ku nemo min masu rauninku. Sai ya ce fa inna ma turzaquna wa tunsaruna bi du'afaikum. Idan kuna taimakon na ƙasa da ku, na cikin abin da zai sa Allah ya sa a dinga azarta ku ana taimakon ku. Saboda wani in ya shiga matsala ka taimake shi ka cire shi, in ya ma addu'a, kafin in wani bala'in ya taso, kafin ka samu lokaci ka ɗaga hannu ka ce Allah ya ma, shi tuntuni ya riga ya ma, sai kaga Allah ya tare maka musiba. Shine fa abin da hadisin yake nufi. Da haka wannan kenan. Da haka yanzu akwai raguwa hadisan da suke kafa hujja da su.
Da izinin Allah subhanahu wata'ala, in Allah ya kai mu sati mai zuwa ma ƙarasa, dan 'yan uwa da suke bibiyan masu ji wa'annan hadisan, kar dan biɗa ya zo ya kawo ma duk ba su inganta wannan tarkatan da suke kama hujja da shi. Allah ta'ala ya samu mu dace. Ana nuna lokaci yayi.